10 ways to say slow down. Listeners, this is the opposite of the previous video. Masu sauraro, wannan hanyoyi 10 ne da mutum zai ce a rage gudu. Sannan kishiyar video da na yi da ya gabata ne a baya, wanda na yi mai suna 10 ways to say drive fast. Hanyoyi 10 da za a ce a ƙara gudu. 10 ways to say slow down. Number one, ease off the gas. Ease off the gas. Number two, begin to decelerate. Begin to decelerate. Number three, reduce your speed. Reduce your speed. Number four, tap the brakes gently. Tap the brakes gently. Number five, gradually come to a stop. Gradually come to a stop. Number six, take your foot off the accelerator. Take your foot off the accelerator. Number seven, initiate a slow down. Initiate a slow down. Number eight, ease up on the throttle. Ease up on the throttle. And you can see, sannan za ku iya cewa ease up on the gas pedal. Ease up on the gas pedal. Number nine, start braking. Start braking. And the last one is begin to taper off. Begin to taper off. Now let me call your attention to some of the keywords in the expressions. Ease yana nufin sauƙi. Idan aka ce ease off on the gas, ana nufin kaɗan risina. Tunda in ka an direba ya taka totur, abin da ake kira throttle, amma Hausa ake cewa totur, wato gas pedal ko kuma accelerator, duk sanda aka taka ai you pump more fuel into the engine. Ƙara fesa fetur ake a cikin inji, wato carburetor, domin ta ƙara gudu. To aka ce ease off the gas shine ka rage yawan pumping ɗin gas ɗin domin ya ragu. Sai na biyu, begin to decelerate. Decelerate is the opposite of accelerate. Shi kalmar decelerate kishiyar accelerate ne. Accelerate ƙara gudu, decelerate kuma rage gudu. Sai na uku, reduce your speed. Reduce a rage abu, speed kuma gudu. So reduce your speed yana nufin a rage gudu. Number four, tap the brakes gently. Tap shine kamar mutum ya sa hannu a ƙofa ko a teburi ya ɗan dinga ɗaga ‘yan yatsunsa yana taɓa tap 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 haka. To in aka ce tap the brakes gently, ana nufin mutum ya ɗan taka birki sama sama. Kaga yana nufin a rage gudu. Number three, gradually come to a stop. The word gradually means da kaɗan da kaɗan da kaɗan, wato a rage gudu har a tsaya. Number six, take your foot off the accelerator. Cire ƙafarka daga kan totur. Kagan an cire abun hawa ai dole ya rage gudu eventually kuma har ma ya tsaya. Number seven, initiate a slow down. Initiate means start something. Number eight, ease up on the throttle. Ease up is a phrasal verb. Ana nufin ka ɗan rage, ka risina, ka dakata da wani abu. Throttle kuma na yi bayani yana nufin accelerator, yana nufin gas pedal. Sannan shine a Hausa ake cewa totur. Gas pedal kuma American English ne. Yawwa, sai na gaba, start braking, meaning start pressing on the brake pedal. Ka fara taka birki, kaga an rage gudu kenan. Sai na ƙarshe, begin to taper off, wato a ɗaga wuta, a rage wuta. So all these expressions, esteemed audience, they mean the same thing, and that is slow down, slow down, a rage gudu, a rage gudu. Thank you for watching and listening. Phenomenal Success Academy remains indebted to you, you, and you, because we know you care about us. That's why you follow, comment, and like and share our videos. Love you. Bye for now.